Labaran duniya daga ƙasar Nijar. Gwamnatin ƙasar Nijar ta jibge tarin sojoji a kamfanin Somaïr, wanda kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ke da kaso 64 cikin ɗari, tun lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da ƙwace iko daga hannun kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke haƙo ma'adinai a yankin Aralit cikin ƙasar Agadas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin naku mai albarka na AA Boka TV. A labaran da muke samu daga ƙasar Nijar, za ku ji cewa gwamnatin ƙasar ta jibge tarin sojoji a kamfanin Somaïr, wanda kamfanin Orano mallakin ƙasar Faransa ke da kaso 64 cikin ɗari, tun lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta sanar da ƙwace iko daga hannun kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ke haƙo ma'adinai a yankin Alarit cikin jihar Agadas. Wannan dai tashin tashina ta biyo bayan inda ƙasar Nijar ɗin take ƙara ƙarfafa ikonta a kan duk wanda yake nuna mata yatsa. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya fatattaki sojojin Faransa, inda ya ce sun mamaye ƙasar domin kwashe musu ma'adinai. A yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta fito da ƙarfinta wajen nuna mamaya da kuma ƙwace duk wani iko da yake ƙarƙashin ƙasar Faransa wacce ta rene ta. Ƙasar Nijar ɗin ta samu nasarori da dama, inda aka ga a cikin shekara guda Burkina Faso, Mali da Nijar sun samar da tan 232.4 na zinari, wanda wannan ba ƙaramar nasara ba ce, wanda suka ce a da ma'adanan ana kwashe su sai dai a ba su 'yan burbushi wanda ba za su iya riƙe ƙasarsu ba. Ƙasar Faransa ta kwashe shekaru tana mulkan Nijar, wanda a yanzu haka Nijar ɗin ta raba hanya da ita, inda ta fatattake sojojinta tun watannin da suka gabata. Juyin mulkin da aka yi wa Bazoum shine ya ba da damar korar Faransawa daga ƙasar Nijar, wanda a cewarsu sun tauye musu haƙƙi na wajen ba su cikakken iko wanda za su gudanar da 'yanci, gina ƙasarsu, ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren ma'adanan da aka ce ƙasar Faransa tana kwashewa. Ƙasar Faransa dai ita ce ta mamaye ma'adanan uranium wanda aka ɗebi shekara da shekaru tana kwashewa, amma a yadda suka ce rabon kasan baya yin daidai. Idan ba ku manta ba, an yi hira da shugaban ƙasar Nijar mai barin gado wanda aka masa juyin mulki, Shugaba Muhammadu Bazoum, inda ya ƙara jaddada cewa suna so a ce su ne suke sarrafa uranium, amma babu kuɗin da za su yi wannan aiki. Wannan ce ta sa dole sai dai kamfanin ƙasar Faransa ya zo ya sarrafa shi ya ba su abin da ya ba su. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.